أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, wato gaisuwar 'yan aljanna a cikin gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci domin ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi namu na littafin fikihu na Malikiya mai suna Al'ishmawi. Idan ba a manta ba dai, har yanzu ba mu gushe ba fa, muna cikin mustahabban sallah. A darasinmu da ya gabata, wato mun karanta alkunutu. A yau kuma za mu tashi daga karatun tahiyya. Ba abin ba mustahabai nake so in ce ba, in ce sunnoni. Shine malam ya ce wa tashahudu sunnatun, yin tahiya a cikin sallah sunna ce. Wa lafzuhu, lafazinsa wanda ya Imamu na Malik, Imamu Darul Hijira, ya zaɓa shine tahiyan Umar bin Al-Khattab, khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu a musulunci. Dalilin da ya sa Maliku ya zaɓi wannan tahiyar, tsigogin tahiya suna nan kashi-kashi, suna nan da yawa. Ga wanda yake buƙata sai ya koma ko cikin Sunanu Tirmizi ko Sunanu Abi Dauda ko shi Muwatta ɗin da dai sauran littattafai. Akwai tahiyan suna nan kala-kala, kashi-kashi. Amma Imamu na Maliku, Imamu da Hijira, shi ya zaɓi wannan tahiyan saboda Umar ɗan Khattab, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yadda, ya koyar da ita wannan tahiya ɗin a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kuma gaban sahabban manzon Allah. Babu wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya masa inkari. To saboda haka shi yasa Imamu na Maliku ya ɗauki wannan a matsayin tahiya. Amma duk wanda zai yi sauran tahiyan yayi, ya halatta. Akwai littafi mai suna Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid wanda ya yi magana akan mazhabobin nan duka fudu. Ko cikin littafin aka duba, insha Allah ta'ala za a ga adadin tahiya. Da farko malam ya ce attahiyatu lillah. Ba an ce maka wa tashahhudu sunnatun ba, yin tahiya sunna ce. Wa lafzuhu, lafazinsa shine attahiyatu lillah, dukkan wani nau'i na gaisuwa, duk wani nau'i na gaisuwa. Shine malamai suka ce kullu ma dalla ala tahiyyati wal azamati wal kibriya'i la yastahiquhu illa Allah fala yunazi'uhu fihi ghayruhu. Suka ce duk wani abu na gaisuwa da ya nuni akan maganan gaisuwa ko girmamawa, babu wani wanda ya cancanci wannan sai Allah maɗaukakin sarki. Babu wani wanda zai jayayya da shi Allah, kamar yadda ya zo a cikin hadisi da manzon Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin hadisul kudusi, yake cewa alkibriya'u rida'i. Shine sai ya ce azzakiyatu lillah, dukkanin wato ma'ana kyakkyawan aiki sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. At-tayyibatu lillah, dukkanin dadaɗan kalmomi. Idan aka ce maka dadaɗan kalmomi, kar ka ɗauka cewa wai surutun da zaka zanna kai a majalisanka, ba fa haka ake nufi ba. Don da yawa daga cikin mutane sun ɗauka cewa alkalimatu tayyiba sadaka, kyakkyawan magana ma ai sadaka ne. Ana nufin kyakkyawan magana shine subhanallah, alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah alil azim, uwa uba sai karatun Alkur'ani mai girma. Wannan su ne maganganu masu kyau, sadaka ne. Kar ka ɗauka cewa surutun da zaka je ka zanna ka yi da matarka ko ka yi da budurwarka ka ɗauke ta a matsayin sadaka, ba wani haka ake nufi ba ko kaɗan. At-tayyibatu lillah, daɗaɗan kalmomi sun tabbata ga Allah. As-salawatu lillah, salloli sun tabbata ga Allah. Dukkan salloli da ake yi sun tabbata ga Allah. In Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ala lillahi dinul khalis, ala lillahi dinul khalis, shine sai yake cewa assalamu alaika, aminci ya tabbata a gare ka ayyuhan nabiyyu, kai wannan annabi shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka samu cikin wanda zai ce ta gobe kiyama. Wa rahmatullahi, da kuma rahamar Allah, wa barakatuhu, da kuma albarkunsa. Assalamu alaina, aminci ya tabbata a gare mu, wa ala ibadillahi salihina, da kuma sauran bayin Allah salihai. Ana nufi salihai a lahira, domin duk nagartan mutum a duniya ta wani wurin, in dai ba annabi ba ne, wallahi dole sai an zo an samu gazawansa. Allah maɗaukin sarki yake faɗa kan wani annabi yake cewa wa innahu fil akhirati lamina salihin. Saboda haka duk nagartanka, duk nagartanka sai an zo an samu gazawarka a wani wurin. Assalamu alaina, amince tabbata a gare mu, wa ala ibadillahi salihina, da kuma sauran bayin Allah salihai. Ashhadu, ina tabbatarwa a cikin zuciyata, ina kuma furtawa da harcena, Allah ilaha, babu wani abun bauta bisa ga cancanta illallahu sai Allah. Karka fassara shi da cewa Allah ilaha, babu wani sarki illallahu sai Allah. Mutum, duk mutumin da ya yi wannan fassaran wallahi bai fahimci larabci ba, kuma bai san ma me karatu ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha biyadikal khair. Ka zo ka fassara wa mutane ka ce wai babu wani sarki sai Allah, ƙarya ne. Ga sarakuna nan kaca kaca, ko a nan unguwa ma akwai basaraki. Abin da ake nufi, kar ka fassara da cewa babu wani abun bauta sai Allah. A'a, akwai waɗanda suke bautar rana, akwai wanda suke bautan taurari, akwai wanda suke bautawa wasu daga cikin annabawa, kai akwai wanda suke bautawa hatta farjin ya mace, kai akwai wanda suke bautawa azzakari, akwai wanda suke bautawa birrai. To abin da zaka ce shine Allah ilaha, babu wani abun bauta bisa ga cancanta illallahu sai Allah. Wa da shi Allah nan kuma kullum kwal shi kadai, ba shi da dangi, bai haifa ba, ba haife shi ba, bai gada ba, shi kadai yake, bai da mataimaki. La sharika lahu, bai da mataimaki, bai da bais. Wa ashhadu, ina shaidawa a cikin zuciyata, ina kuma furtawa akan harcena, ina tabbatarwa anna Muhammadan, lalle annabi Muhammadu dan Abdullahi baban Kasimu da Fadima, abduhu, bawansa ne. Bawan wa? Bawan Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu sunan da yake so ya ji an kira shi da shi kamar ka ce masa shi bawan Allah ne. Allah madaukakin sarki ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani da kalman abdu. Allah madaukakin sarki ya ce tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi subhanallazi asra bi abdihi wa annahu lamma kama Abdullahi. Anna Muhammadan wa ashhadu, ina shaidawa anna Muhammadan, lalle annabi Muhammadu, abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, kuma manzansa ne. Malam ya ce fa in sallamta, idan da a ce zaka ce assalamu alaikum, daga zaran ka ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, malam ya ce ba da haza, bayan wannan tahiyan aji za'aka, sallar ka tayi. Wa in shi'ita kulta, in kaga dama ka ce wa ashhadu, ina shaidawa annal ladzi ja'a bihi Muhammadun, lalle abin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi hakkun gaskiya ne. In kaga dama ka ce alqur'ani, kaga dama ka ce musulunci, kaga dama ka ce shari'a musulunci. Wa annal jannata, lalle aljanna hakkun gaskiya ce.
Wa annan nara, lalle ita wuta ma, hakkun, gaskiya ne, gaskiya ce. Wa annan sirata, lalle sirati, hakkun, gaskiya ne. Wa annan sa'ata, lalle tashin alkiyama, atiyatu, mai zuwa ne, la raiba fiha, babu kokonto a ciki. Wa annan laha, lalle Allah, yab'asu, zai tayar da man fil qubur, duk waɗanda suka mutu, duk wanda suka mutu Allah maɗaukakin sarki zai tada su. Za mu kwana a nan. Abin da muka faɗa ya daidai, Allah ya sa mu yi tare a cikin lada. Abin da muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harce, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah gafarta mana, gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana ilahirin matsalolinmu. Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu da kuma rayuwar 'ya'yanmu da zuriyarmu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa.